Azzakarinka yana noƙewa daidai lokacin da ka je jima'i da matar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wasu lokutan noƙewar azzakari yayin da mutum ya je jima'i da matansa ba matsala ba ne irin matsaloli da muka ringa yin bayani a kansu na ainihin matsalolin mazaje. Wasu lokutan ko matsaloli ne na sihiri. Abin da yake faruwa shine akwai lokutan da za ka ga mutum yana da cikakken lafiya, ba shi da ciwon sanyi, ba shi da ciwon hawan jini, ba shi da ciwon siga, ba shi da ciwon koda, ba shi da duk wani ciwo wanda zai iya sabbaba masa rauni a mazakutansa. Kamar yadda muka yi bayani da yawa, akwai abubuwa da yawa da suke sabbaba ainihin rauni a mazakuta. To sai ya kasance babu wa'incan abubuwan da muka ringa yin ainihin bayani. So idan ya kasance babu su, lafiyayyen mutum ya ga kuma sai dai daidai lokacin da ya zo jima'i da matarsa sai gaban nasa ya noke, to wannan alama ne na cewa akwai sihiri. Daga cikin alamomi da mutum zai gane shi ne, mutum idan yana da mata biyu, sai ya samu a wurin mace guda ɗaya yana samun gamsasshen ƙarfi, sannan kuma yana samun duk abin da yake nema na abin da ya shafi jima'i. Amma da zaran ya zo ga ɗayan matarsa sai ya ji ɗif kamar wutan NEPA an ɗauki. So wannan alama ne na cewa akwai question mark. So wasu lokutan kuma matar ɗaya ce, to amma abin da yake faruwa shine yayin da ake neman auren, wasu lokutan aka yakan zama wanda ka kasa, wa'inda ka kasa ya zamanto kai Allah ya kaddara matarka ce. So akwai wa'inda ba su yi imani da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, akwai wanda suka siyar da duniyansu dan lahiransu, sai su yi sihiri ya kasance kai ba za ka iya samun gamsuwa ta aure daga wannan matar taka ba duk sanda ka je dip. Wasu lokutan kuma abubuwa ne kawai na ainihin kaidin shaidanu. Idan matarka tana da aljani ashik, aljanun soyayya wanda ya riga ya aure ta, shi ma zai iya sabbaba maka haka, shi ma zai iya sabbaba maka haka. Sai ya kasance baya so ka ringa jima'i da ita, duk lokacin da ka kusance ta sai gaban kai kankance. Amma idan kana waje sai ka ji ka da cikakken ƙarfi, in wata ta zo wucewa ka ji sha'awanta kai komai. Amma da zaran ka dawo gida ka nemi matanka, ɗif. To wannan alama ne na cewa akwai sihiri, abin da ake ce mawa sihirin katange namiji daga matarsa. So menene mafita? Ba kuma iya maza bane kawai suke fama da wannan matsalar, mata su ma ana musu. Sai ka ga mace ita ma da zaran mijinta ya neme ta sai jini ya balle. Da tana lafiya lau, amma da zaran mijin ya zo sai jinin ya balle. Jinin ba irin wancan jinin ciwo bane, shi jinin baya ballewa sai a iya daidai lokacin. Wasu lokutan kuma mijin na zuwa sai ya ji gaban yana ɗoyi shi ma. Wasu lokutan kuma sai a ɗauke mata sha'awar ita ma, mijin zai ta yi, mijin zai ta yi, amma bata san ma'anar daɗin jima'i ba. So wasu lokutan kuma ma mijin in ya zo sa azzakarin nasa a farjin macen sai ji kaman akwai wata katanga wacce ta hana azzakarin nasa ya shiga. So akwai abubuwa da yawa. Menene mafita? Mafita shine addu'a. Addu'a ce wacce za a yi ta ainihin karya sihiri. Addu'a ce za a yi ta karya sihiri. So amma na so in zo muku da wata gudunmawa insha Allahu. A wannan dalilin yasa zan faɗa muku wasu ayoyi wanda Malam Wahid bin Abdulsalam Bali ya bayar, kuma suna yi daidai gwargwado. Idan an yi ba su yi ba ne, to sai an ɗauko babban kulki an fasa insha Allah. So amma addu'o'in shine kamar yadda Malam Wahid, zan karanto ne ga littafin insha Allah. So aya ya ba da wasu ayoyi, yake cewa za a karanta aya ta 71 da ta 72 ta cikin Suratu Yunus, sannan za a karanta aya ta 117 ta cikin Suratul Araf da kuma har zuwa aya ta 122. Sannan za a karanta aya ta 69 ta cikin Suratu Taha. Wannan shine abin da malam ya ce a karanta su a ruwa adadi da yawa, sai a sha wannan ruwan a kuma yi wanka da shi insha Allahu. Malam ya ce wannan yana karya ainihin wannan sihiri na katange ɗa namiji daga matarsa. To amma ga duk wani matsalan wanda ta faskara, za a iya tuntuɓan mu insha Allahu domin mu ba da magunguna wanda Allah ya nufe mu da bayarwa insha Allah.